Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. Muna muku barka da wannan lokaci, inda za ku ji rundunar 'yan sandar jihar Kano ta sanya dokar hana fita a Kanan. Inda za ku ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanya dokar hana fita ta tsawon sa'a 24 bayan yanke hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar. Jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu. Kamar da yadda kuka ji cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sanya dokar hana fita ta tsawon sa'a 24 bayan yanke hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar. Wata sanarwa da rundunar ta fitar ɗauke da sa hannun kwamishinan 'yan sandan jihar CP Muhammad Usaini Gumel ta ce dokar ta fara aiki ne daga ƙarfe 6 na yammacin ranar Laraba zuwa 6 na maraice na ranar Alhamis ɗin. CP Muhammad Usaini Gumel ya ce 'yan sandan jihar da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro za su yi sintiri a lunguna da saƙo na Kano domin tabbatar da bin doka da oda. Sanarwar 'yan sandan ta yi kira ga al'ummar Kano su baiwa wannan mataki haɗin kai. Haka kuma rundunar ta gargaɗi mutane game da karya doka, tana mai cewa duk wanda aka samu da laifi zai fuskanci hukuncin tsauri. Kamar yadda kuka sani dai, a yau ne dai aka yanke hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen jihar Kano, inda kotun ta tabbatar wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna samun nasara a lashe zaɓen da ya gabata, inda kotun ta ba da umarnin cewa a bawa Dr. Nasir Yusuf Gawuna zaɓen.